Baby, who are you?
A dala ina neman Abba ne.
Abba kuma?
Eh. Abba ya ce min nan ba 104 bane. Oh sorry, 103. Sorry da Allah.
Waye?
Fatima, ki buɗe, na san ke ce a ciki. Open the door.
Wa kake nema?
Ki buɗe na ce. Eh?
Wa kake nema?
Room 20106.
Ba nan ba ne.
Wannan ba muryar Fatima bace?
Ba ita bace.
Reception, daga reception ne.
Ba ita bace.
Akwai an ce famfon ku ya lalace.
Yusuf, da Allah ina so na tambaye ka wani magana.
Ina sauraron ki.
Ina so na san me yake faruwa tsakaninka da Roma ƙawata. Domin tana cikin tashin hankali. Kuma bai kamata a ce a matsayina na ƙawarta ba na sa ido na ga abin da ke faruwa ban kawo hanyar da za a bi a gyara ba.
Al'amarin da ya faru tsakanina da ita gaskiya ba mai gyaruwa ba ne.
Me ya zafi haka, Yusuf?
Gaskiya zan fi so a ce mu bar wannan magana ne.
A'a. Gaskiya ba za a bari ba. Domin ta damu. Yana da kyau ka sanar da ni. In ba ka so in ce wadara ta kaka wajen ƙawata.
Amma Fatima, ki san cewa ba na yaudara. Duk abin da zan yi da mutum tsakani da Allah nake a fili, kuma ba na ɓoye-ɓoye. Da zan yi yaudara, ya ma za a ce in je har gidansu in ga iyayenta in kai gaisuwa na cewa ina santa. Kin ga ban yi haka ba ko?
Haka ne. Ni ma ban ce hakan ba. Amma akwai waɗanda suke haka, kuma akwai wanda ma har iyayen bogi suna tura. Amma kai ban ce haka ɗin kai ba. Amma yana da kyau ka sanar da ni abin da ta yi maka ko kuma ka faɗa mata abin da ta yi maka don a sami maslaha.
Haka ne, na san ki kina da gaya wa mutum gaskiya, kuma ba kya tsoron faɗin gaskiya ko a gaban maye. Amma ina so ki min alƙawari ɗaya. Zan sanar da ke komai dalili, amma ki min alƙawari ba za ki gaya wa Ruma ba, ba kuma za ki gaya wa kowa ba. Saboda hakan ma zan yi ne ba don komai ba, kawai dai don wanke kaina, ki tabbatar da cewa ba wai na yaudare ta bane.
Na yi alƙawari, insha Allah ba zan faɗa wa kowa ba.
Alhamdulillah, haka ake so. Kin tuna wata rana da na zo Kano na kama hotel na kira ku ku zo ku same ni? To yanzu ban san yadda za mu yi ba, saboda kuna ji da kuna gani aka kira ni ko? Aka ce min dawo akan mitin da ake so mu yi. So ya kama lalle dole sai na koma yau. Kawai dai ina so ki ɗan yi mata magana ne akan maganar samarin nan. In ni ni in wani wani, amma bai kamata a ce ina zuwa gurinta kuma na yi ƙoƙari na ji ta sami iyayenta an tsaye da magana sannan kuma ta riƙa kula wasu ba, ko kuwa? Saboda haka ni yanzu zan zo in wuce, amma kuma ɗakin tunda yanzu na kama shi, a maimakon a ce ya tashi a banza, ina ganin za ku iya kwana a nan ko? In ya so gobe sai ku ba su mukullin za ku ce makaranta. Sai mun yi magana.
To a da lafiya, mun gode.
Wa, ɗakin nan yau a nan za mu kwana.
A nan za ki kwana?
A nan dai za mu kwana.
A'a, ni ba zan kwana a nan ba. Hostel zan koma in je ne kwanciya ta.
To shikenan, ban damu ba. Kuma kin tafi ina da waɗanda zan kira da yawa su taya ni. Ba zan rasa wanda zan yi ba. Bari in gani ma, wa ya kamata in kirawo?
Wa za ki kirawo?
Eh mana, wa zan kirawo? Tunda ke kin ce ba za ki kwana ba, ba zan rasa wanda zan kirawo ya taya ni kwana ba.
Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko, Ruma Sa'u? Ba kya jin magana. Wannan tsalle-tsallen da ke yayi yawa, Ruma. Yau ke ce ki kwaso wannan, gobe ki ɗauko wannan. Bai da amfani, ya kamata ki zauna ki wa kanki faɗa. Ki riƙe mutuncin ki, lokaci na ƙurewa. Ruma.
Yanzu kalli ran da na zo na tarar da ke da Nazir kuna rungume. Inda Allah bai sa na zo ban san abin da zai iya faruwa ba a ranar. Ki duba ki kalle ni. Na cika ya mace amma ban taɓa da wani ɗan namiji ya taɓa ko farcen hannuna ba. Saboda na fi so duk ɗan namijin da zai so to ya biyo ta hanyar da ta halatta. Ina so ki duba ki gani Yusuf namiji ne. Kuma irin namijin da ake so. Mutum ne mai mutunci, karamci, ga kirki. Ya kamata ki faɗa mishi gaskiya idan kin san ba kya son shi.
Salamu alaikum. Ku yi haƙuri Allah, waya na manta. Zuwa na Kano a wannan ranar da kuma kama hotel ɗin da na yi da barin wayata a cikin ɗakin da bar muku ɗakin ma kansa duk shiryayyen abu ne. Lokacin da na bar muku ɗaki sai na kunna rikodin a wayata, na bar wayar da gangan saboda in ji abubuwan da za ku tattauna, in ji shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin. Bayan na zo na ɗauka na saurari magana gaba ɗaya, sai na fahimci cewa Ruma mutumiyar banza ce, ba mutum mai kirki ba ce. Ke kuma ƙawa ce ta gari don kin ba ta shawara na gari. Daga rana kawai sai na yanke hukunci ba ni ba ita. To daga baya dai ta ci gaba da magiya tana ta roƙona, sai na tunanin a to ai mai yiwa za ta gyara ni, bari na sake ba ta dama. Wannan shine dalilin da sa na sake ba ta dama, na sake shigowa rayuwarta mu ci gaba. Amma da ƙarshe sai na gane cewa taku ta sake.
Wallahi nan ne. Wallahi nan ne. Yanzu haka suna nan suna iskancin sa a ciki. Oh, sorry.
No problem. You're looking for somebody.
No. I think it is obvious that I made a mistake.
No. You're looking for somebody.
No. I think it...
Ah! Wait. What? Ah! Go inside.
I swear I did not enter here.
Ka shiga kan kashe ka. Enter inside.
Wallahi Abba nake nema abokina. Dai!
Kin ga wannan motar da muka zo da ita yanzu? Ruma na siyo motar. Ina so in bata motar as surprise bayan mun sasanta. Dan ina tunanin cewa ta gyara. To sai nake sanar da ku cewa zan zo Kano. Na kwashi kafa gari ya gari daga nan har zuwa Kano ni kaɗai a cikin motar. Ina so in mata surprise sannan sai ku kai ni filin jirgin saman dawo Abuja. Amma da na je kawai sai na ce bari yi lodging a hotel. Ina shiga parking space ɗin hotel ɗin. Kawai sai na ga Ruma tana tsaye a cikin motar. Sai ne dabara na ɗan tsaye a cikin motar na ƙi fitowa. Na ga wani saurayi ya fito ya zo ya same ta. Sun shiga ciki. Haka na ci gaba da tsayuwa a wannan gurin. Ban matsa ko ina ba har tsawon awa ɗaya. Can sai ga ita da saurayin sun sake fitowa. Sun shiga mota sun tafi.
Ƙawaye, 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 ƙawaye.
Lokacin na tabbatar da cewa Ruma ta karɓi iskanci hannu biyu kuma rabuwa da shi abu ne mai wuya a gare ta. Wannan shine dalilin sa na haƙura da ita.
Ka fara mana gaskiya kun kashe ka yanzu nan.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka tambaya ka wallahi ni ba tuwa. Wallahi ni ba dan sanda ba ne.
Kin yake yi, kin yake yi.
Wallahi tallahi ni ba dan sanda ba ne.
Kai dina ya sanda ne. Ya sanda ne.
But I swear I'm not a policeman. Kwaran kwatsa wallahi billahi allazi la ilaha illa
Shut up! I can't believe what's that?
La ko shi ne dan sanda ba na yi billahi allazi.
One name, this guy is lying.
I swear wallahi.
Gịnị na-eme gị n'isi ha? Ị na-achọ igbu egbu?
What am I cool down now? What why you what the fuck your brother?
Onya, lekwa onya, igburu egbu ga matan nan ka kashe ta. Eh, kuma kana so ka kashe wani kuma a rana ɗaya.
Kana ji kuce.
Wai ihe nwụrụ. Gịnị ka ị nwụrụ?
Don't call my name.
Okay.
Baba, bana so ya sanda, bana so police, bana so su na police ne.
Kana ji.
Gaskiya.
Ai na san kashe wannan.
Imebiela ihe a, imebi ọrụ ọrụ ọrụ.
Wannan shut up first now. Let me think. Shut up, let me think.
Ị na-agwa shut up. Aga m ekwugbu oge ebe a.
A dan tsaya. Uce. Kana ji uce.
See, let me tell you something now. Ya sanda ne, ina neman wuri da muke ne.
Kai kaga yanzu ka ɓata aikin nan gaskiya mu bar wa abin ga mu wuce.
Baba, sit down first.
No, mu wuce.
One name, one name, sit one name, sit down.
Abin ya yi eme ebe a, ọrụ agago.
See, bari in gaya ma.
Ọkọla wait, ọrụ akọla wait, kai bonga.
To zo na tukuna, bari in gaya ma. Kashe wannan ai na san kuskure ne. Amma mu bar wannan.
Na Temper Your temper.
Ya wuce haka. Shi ka.
Ban da wuce. Wallahi tallahi ba abin da Suleiman. Billahi allazi la ilaha shi ne zo nema.
Kin yake yi
Wallahi.
If lie stay there, ka zo kama ka bar wannan.
Minista ya ce in same shi a gida, kuma lokacin zuwan yayi ya kamata a ce yanzu in tafi. Wani lokacin kuma na je wurin shi muna kaiwa har ƙarfe 1 dare ma.
Ɗayan dare?
Kwarai kuwa. Saboda haka mai yiwuwa in dai har da yiwuwar mu haɗu, in na gama da wuri zan same ki, in kuma babu hali sai dai in ce sai za mu magana a waya kenan. Yauwa. Ga kuma saƙo daga wajen 'yar minista.
A'a. Ko dai ka ce ɗan minista. To na gode.
Yauwa.
Amma nan kuɗin ba su yi yawa ba.
To shi kenan idan sun miki yawa sai ki raba da ƙawayenki tunda za mu da ƙawayenki ko zo ko? To zan tafi. Ba sai kin raka ni ba, ki zaman ki.
250,000? Kai Ruma, amma ta yi asarar miji. Tunda ya tafi bari na kirawo ta na faɗa mata.
Na? Eh, ina Simple E3. Okay, to shikenan ba matsala, sai kin ƙaraso. Aha. Sandrelia. Ya aka ina zaune a gaban ofis ɗin su Yusuf ina jiran wucewanku ban ga fitanku ba. Amma dai na san na ga Range Rover guda uku sun fita, biyu baƙaƙe ɗaya fara.
Ba a cikin motar da kika sani ba ne muka fita.
To a wace mota kuka fita?
Wata baƙar Benz a cikin muka fita.
Eh, kuma haka ne fa, na ga Benz baƙa ta wuce tabbas.
A lokacin da muke tafiya, na ɗauko mashi magana amma bai bani dama ba. Sai na ce to bari in mun ƙarasa inda za mu je sai na mishi magana. Bayan mun je ya sa a min oda abinci har na fara ci. Sai Na ɗauko mishi maganaki. Sun nan baya son ji. Ya yi min rantsuwa da cewa ba zai taɓa iya shirya da ke ba har abada.
Har abada?
Yadda muka yi da shi kenan. Amma ya ɗauki kuɗi ya bani 200,000. Ya ce min zai je gidan minista. Idan ya samu damar dawowa, fine. In kuma bai samu dama ba, to sai dai mu yi waya.
Fatima, ina son ki gaya min gaskiya.
Ban ɓoye miki komai ba daga abin da muka yi da shi.
Ba wannan gaskiyar nake nufi ba. Menene gaskiya tsakaninki da Yusuf?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruma, me kike nufi?
Kin san me nake nufi, Fatima? Ta ya za a iya ɗauke ki ya kai ki hotel, sannan ya ɗauki naira 200,000 ya baki, sannan ki zo kina karanta min cewa babu komai tsakaninku? To ko ni da nake budurwar shi bai taɓa ɗaukan 200,000 ya bani ba, ballantana kuma ke.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗa min?
Kunya? Maganan kunya kike yi? Ina tunanin na ɗauko ki kiraka ni wajen saurayi na, ashe ke ko ban sani ba, sannan kuma ki min maganan kunya? Ai ba maganan kunya na wajen, kawai ki gaya min gaskiya.
Ruma, me yasa ke jifa na da irin wannan zargin?
Ba zargi ba ne, ba zargi ba ne. Maganan gaskiya nake faɗa miki, kuma ke kin san cewa ba zargin ki nake ba, kawai ki fito ki gaya min gaskiya.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗa? Kalli mutane fa suna kallon.
Kunya? Ke kike jin kunyan su, ni ba na jin kunyan su.
Amma da ina son Yusuf, da ban rako ki Abuja ba.
Ƙarya kike yi, dama can baki so zuwa ba sai da na matsa miki sannan kika zo.
Da kuma ban nuna miki abin da ya bani ba.
Maƙaryaciya, kin riga da kin san cewar zan gani da shi yasa kika nuna min.
Karɓi kuɗin ki. Karɓi kuɗin. Allah ya tsakanina.
Ke zan yi wa Allah ya isa, ke zan yi wa Allah ya isa.
Hello?
Wa alaikum salam, mama.
Ha, Ruma.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Mama, lafiya.
Ya karatu?
Alhamdulillah da godiya.
To madalla.
Mama, dama na kira ki ne wallahi akan wata matsala da nake ta ƙoƙarin in ga na gyara shi ni kaɗai. To abun na ga ba zai yi ba mama, dole sai kin shiga ciki. Shi yasa na ga ya kamata a ce na kira ki na sanar da ke.
To lafiya dai, me yake faruwa?
Wallahi mama, akan zancen Fatima ne. Kin ga tana nan tare da wani saurayi, suna nan suna sheke ayarsu, babu yanda ban yi da ita ba akan ta rabu da shi saboda mashiririce ne. Yanzu haka nan mama, maganar da nake miki, suna can Abuja, ya kama mata hotel suna sheke ayarsu.
Abuja kika ce?
Kwarai kuwa mama.
Fatima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi babu yanda ban yi da ita ba akan ta riƙe mutuncinta, ta ki, shine na ga kawai bani da yanda zan yi, dole sai na sanar da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu wato Fatima ba makarantar take yi ba? Shashancinta take zuwa yi? Iye? To shikenan Ruma, na gode. Zan yi wa tufka hanci. Na gode.
Jabi Park. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru ne, baiwa Allah?
Wallahi wasu 'yan iska ne suka tare ni suka ce min kuɗi na.
Garin ya haka?
Biyo ni suka yi, ni ma ban san inda aka yi ba.
So, ki yi haƙuri, ni yanzu sauri nake, zan dai ɗan rage miki ɗan wani abu.
To shikenan, nagode, nagode.